Sosai ma. To, ga dai Jiniyo Ramadan wanda yanzu ne za su taka dambe da shi da wato Shaban, wannan damben gasa na gwamnan jihar Kano. Kamar yadda kuke kallo, za mu ce wannan shine kusan quarter final ko sakatare? Eh, quarter final ne za a buga, wanda Jiniyo gashi yana naɗa hannu nan, ba da daɗewa ba za su shiga a taka wannan wasa. To, ga dai damben nan za a taka, ga Sha'aban nan wato na Isa Kasa wanda yake ɗaure hannu, wanda shi ma yanzu ne za su fafata wannan wasa da shi da ainihin Jino Ramadan. Kamar yadda kuka ga Jino Ramadan shi ma yana ɗaure hannu. To, ga dai Sha'aban nan, wannan wasa dai ga shi nan quarter final ne wanda za a buga, wanda masu kallon mu kuna tare da mu a faɗin jihar Kano, a faɗin duniya ma zan ce gabaki ɗaya. Muna nan jihar Kano wanda muke kawo muku wannan wasanni, insha Allah rabbi kuna tare da mu. Wannan shine lafari Femi wanda zai zo buga busa wannan wasa.
Ina kwashin kudu, kwashin kudu. Wannan semi final, quarter final, wannan shi da su takwas, huɗu a ɓangaren arewa, biyu a kudu, biyu a arewa.
Biya gura mada.
Zai zama da cewa za a buga da farko, za a buga da farko, wanda na farko, amma ku sani ko shawara wannan, ku sani na ɗaya yana da kuɗi ₦2,000,000 da ₦500,000, 2,000,000 da ₦500,000. Na biyu yana da kuɗi ₦1,250,000. Na uku yana da kuɗi ₦625,000 har zuwa ƙasa. To, abin da muke so da su na farko ya ta kai inda rabo ne, ba mu gana kokowa ko ya ɗaura sallah, ba mu gana kokowa, a sa hannu a buga. Kada mutum ya zo ya kokowa da kuma ko da kuma da golaye ko da kuma ya buga da ƙasa a cewa abu da ƙasa, babu wannan. A sa a buga, ka sa hannu ka buga, in ya faɗi ya faɗi. Sannan ba maganar da tsoro, amma akwai maganar point. Point ana amfani da point, amma ba maganar tsoro. Za su yi fili shida, su sake dawowa fili shida, idan mutum ya samu za a ɗaga. Sannan muna da final na yara suna da ₦200,000. Sannan na ubi suna ₦100,000, su ma haka za mu tafi zuwa ƙasa. Kuma za mu yi final wanda na haɗu mai zuwa wanda da su ta sama za mu yi final. Duk ɗan wasan da baya nan za mu buga wani oba mu dawo. Yanzu ba magana replacement, replacement ba. Idan ba za ka iya biyan shi ko za mu ɗauke ta ne sa ba ya da yake ba wani replacement yanzu. So muke da ya kare ku gaya wa ƴan wasan ko sa ido kalla da kyau. Ba magana kokowa, ba magana wannan, sa hannu ka buga. To wani kuma is very danger, kai hankali ka kula da kyau kai ma, ba wai wani kallo na ba. Nan ya zo wurin alhamdu ne, duk mutumin da ya kisa a yanzu zai samu kuɗin da zai rufa masa asiri. Eh, to za ka magana ce ba magana wasa ba. Dan ka taɓa mutum yanzu, ka taɓa mutum a wannan season ɗin, to kai da shi za ku samu matsala. Allah ba da sa'a.
To.
Na shekara 21, ɗan jihar Jigawa, Jigawa Dutse City, Makude, daga hannunka.
Masu kallon mu, wannan dambe quarter final da za a buga kamar yadda kuke kallo. Wallahi dai wannan quarter final mai rabo ka samu kuma mai rabo ka ɗauka. Ga dai dambe nan tsakanin Jino Ramadan da shi da Shaban na Isa Kasa. To, wannan dambe dai kun ji kamar yadda aka yi jawabi, an ce wai babu kokawa a cikin wannan dambe, sai dai a ja hannu a buga. To, ga dai damben nan. La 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 la, ya fara kai hari Jiniyo Ramadan. Usman Mai Kifi Abuto Lagos, Alhaji Basiru Mai Rago, Musa na Garba ma.
Wallahi Jino ya bige Sha'aban a cikin minti 1 kamar yadda kuke kallo wannan wasa. La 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 la, subhanallahi. Usman mai kifi ya ka kifi, an ci an faɗi. Kai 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 kai. To wannan damba dai abin mamaki, amma wasa ne. To masu kallon mu, ga kuma mashaki nan, shi ma zai buga nasa wasan yanzu haka kamar yadda kuke kallo. Gashi nan yana ɗaura hannu wanda za su buga da shi da Sabon Gundumi. Ga ƙwace nan Sani Yaron Maman ya ɓata rai, yana tsaye a gabansa wanda yake ɗaura hannu. Ga kuma Sabon Gundumi can, shi ma yana nasa ɗaura hannun.
Ku sani ba.
To.
Wannan wurin da aka zo wuri ne na rabo. Idan ba ka da rabo duk iyawa.
Ga nan za a ba wa Sha'aban ₦10,000.
Za su ba ₦50,000 ka sha ruwa a ta.
An ba Sha'aban ₦50,000 ya sha ruwa. Wasa ne ba faɗa ba. To ga nan an ce idan ya buge Dogo Ɗan Zakalkala, ₦50,000 tasu kyauta. To. Ayya, ga nan ba. Ayya, gashi nan ba. Wannan cin 50,000 da wahala fa. Ayya, ya koma gatari a. To Dogo Ɗan Zakalkala fa ya zama bala'i.
50,000 za a bashi inda ya buge. 50,000 inda ya buge. 50,000 inda ya buge.
Ayya, koro shi yake ba, koro shi yake ba, koro shi yake ba, ga nan.
Musa, sha ruwa da sha ruwa da sha ruwa.
Gashi an kuma komowa Dogo Ɗan Zakalkala ba. Ta ayya, ga nan. Ayya, ya bige shi. Ya juya hannun ba, ya ce akwai matsala fa. Ya kamo shi ya zuke, wallahi ya ce ba zai dawo ba. Allah kiyaye gaba. Masu kallon mu, ga dai ban Autan Mamman nan da shi da Sabon Gundumi wanda za a ba ta wannan damba kamar yadda kuke kallo a yanzu haka. Wannan shi ma damban gasa ne wanda duk wanda ya cire wani ya tafi kenan. Ka ji in gaya ma, tsakanin Autan Mamman Mashaki da shi da Sabon Gundumi. Saboda haka Sabon Gundumi kun san salan kila kenan. Autan Mamman ga nan da coach ɗinsa Sani Yaron Mamman yana gaya mai yadda zai yi. To ga dai Mashaki nan.
Muhammad
To.
Muhammad Sharu, Autan Mamman, ɗan shekara 25.
To ga Autan Mamman nan, ga Sabon Gundumi nan. To.
Jamus daga hannunka.
To ga Mashaki nan ya ɗaga hannunsa.
Awwal.
To ga Awwal Musa nan, Sabon Gundumi, ɗan shekara 24, Birnin Kebbi, Koko Besse, gashi nan.
Wannan mu daga hannunka barwana daga hannunka. Rabo ta ci, rabo ya ci.
To.
Yana da magana.
To Sabon Gundumi.
Assalamu alaikum, yan kallon Jamus da Gurmada.
Autan Mamman wallahi Allah ba ma dambe da shi, mai gida na ne sosai. Wallahi ba ma dambe da shi. Dan kallon gurma da ya haƙuri, Allah kowa ya haƙuri, wallahi mai gida ne ba ma dambe da shi.
To Sabon Gundumi ya bawa Masheki, ya ce mai gidansa ne, ba sa dambe.
Ya ce ba ya da shi. A tsaya ya je kasa, je kasa, tsaya. Za mu ba shi hukunci sa na naira 50,000.
To Autan Mamman ya samu nasara, ya wuce.
Yayi kuma duka suna biyan shi, suka ce sun ji daɗi da ya gyara musu shi da wuri, da haka sun ba shi kuɗi wurin 2,000 da wani abu, suka ce ya ƙara. Gaskiya ina mai benci yake? Ina mai benci? Zo mana, ba kai da mai benci ba. Ta gyaran suka ce sun ji daɗin gyaran da kai, ga kuɗi suka fara, suka ce a baka ka ci gaba da gyara. To mun gode, mun gode can na saman can. Wancan eh ba sa yi, talakawa ne ba sa yi. Wallahi ce ba sa.
To ga Sabon Gundumi.
Wannan na gani Autan Mamman ya siya maka kayan kwamfulin wando da riga, na ga ya siya maka, amma ba san inda zumuncin ku yake ba. Allah ya sa arzikin zumuncin ku ya dore. Ba Autan Mamman kuɗin ya bashi 50,000. Ba shi.
To Autan Mamman ya bashi wannan naira 50,000, ya ce sha ruwa, ya ce mai gidansa ne, ba za su yi dambe ba.
Shaban, Shaban.
Na kare ba. Yau da kare.
To ga dai dambe nan. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da Musbahu Kano, M Kano TV, yadda yake kawo muku wasannin damben fa a faɗin Najeriya. Ga damben yanzu haka ana takawa a nan jihar Kano, kamar yadda kuke kallo a Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Saboda haka ku ci gaba da bibiyan mu a koda yaushe. Kuna za a iya samun M Kano TV, Musbahu Kano a YouTube ko a Facebook ko a TikTok, Musbahu Kano, za ku same mu insha Allah. Ga dai damben nan.
Sabon Gundumi.
Subhanallah.
Wannan dambe dai sai an tashi. Masu kallon mu, ga dai dambe an taka tsakanin Gurma da ɗan ƙasa da shi da Oris. Usman mai kifi a fito Lagos, Alhaji Basiru mai rago, Musa na Garba maganin babban sa, sabon birnin garin Goma. Gurma da ɗan ƙasa shine mai bulin da mai girin ɗin ɗan mara daga ɓangaren Gurma da. To wannan ma dai damben gasa ne, ga nan Oris yaro ne daga ɓangaren Jamus mai kyau. Ayya! Gurma da ɗan ƙasa ya buge Oris ba da daɗewa ba, ya sallama Oris. To ga Oris nan dai kamar kuka yake yi, yana jin ciwon wannan kisa da ake masa. Ta Oris dai ya ƙi tasowa ba, wanda yana ganin kamar kisan ya yi gaggawa.